Ku je ku tambayi malaman ruqiya su gaya muku, galiban aljanun da suke kama mata, galiban aljanun da suke kama yara, wallahi saboda dalilin kaɗe kaɗe da wake wake ne a gidajenmu. Ba hijabi a gidajenmu, ba tsarki. Ga mutum Ahlus sunna mai addini, amma gidansa malam kazantaccen gida. In kai wasa, talabishin ɗin gidanka sai ta kai ga jahannama wallahi. Tibin gidanka wallahi in baka yi ba, dan fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith wal summa la tus'aluna yawma idin 'anil na'im. Ni'ima ce Ubangiji ya maka ka fada, to kuma wallahi sai an tambaye ka akan wannan ni'ima. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwana, Allah ya haramta a ji kiɗa, Allah ya haramta a ji waƙa, kamar yadda aya ta zo cikin Suratul Isra'i aya ta 64. Malamai sun yi bayani: wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum. Da maganar zina da tara 'ya'yan zina, duk ayan nan tana magana a cikin yadda su Ibn Abbas suka faɗa, su Imam Mujahid. Wasanni na banza, kallon wasanni na banza marasa amfani, kallon kaɗe-kaɗe da wake-wake, duk suna cikin wannan.